Yanzu magana da kake faɗa na maganar fitar Nasiru Gawuna, ai ƙuri'a da Nasiru Gawuna ake maganar Nasiru Gawuna ya samu, ai ba ƙuri'arsa bace.
Ba ƙuri'arsa bace.
Ba ƙuri'arsa bace. Ka je ka bincika, ka nemi 'yan APC sosai waɗanda suka yi shi, ba waɗanda ba masu son zuciya ba.
Ƙuri'a da waye idan ba tasa bace? Amma a ce mutumin da ya samu ƙuri'a dubu ɗari takwas A iya cewa ba ƙuri'unsa ba ne?
Ina ga a'a, mutum a jam'iyyar da ta samu zaka ce. A'a, a'a, Ka ce jam'iyyar da ta samu a wani lokacin, amma kar ka ce Nasiru Gawuna ne ya samu wannan ƙuri'a, ba shi ba ne.
Amma idan ba shi ya samu, wane ne ya samu da wani ƙuri'a?
Jam'iyyar APC ta samu saboda wasu, alal misali mataimakinsa yana da mu'amala da mutane. Alal misali akwai mutane, akwai 'yan masu riƙe da wato makamai na zaɓuɓɓuka, alal misali 'yan majalisu da sauransu. Akwai irin su Barau, akwai irin su Abubuci, duk a irin wannan duk su ne tallafinsu ne aka samar da wannan ƙuri'ar. Amma ina son gaya maka a wannan zamanin da ake, ita jam'iyyar APC ta san tana da matsala.
A wancan lokacin kenan?
A wani lokacin tana da matsalar ba kuma matsala ce na shugabanci a junansu ba, akwai farrakuwa, wannan baya son wannan, wannan baya son wancan, wannan baya son wancan. Kuma ka je ka yi bincike sosai tsan, ka yi bincike akan wajen maganin sha'anin takararsa.
Shi Gawuna kenan?
Shi Gawuna, ya aka yi a takarar tasa, kuma inda firamare aka yi ba zai ci zaɓe ba.
Misali kana so ka ce ɗauka shi aka ɗora shi a matsayin ɗan takara ko kuwa?
Na gaya maka Da firamare aka yi a cikin APC ba zai ci zaɓe ba.
To waye zai ci a wancan lokaci idan ba shi ɗin ba?
A'a, wannan kuma ni na ce maka ba zai ci zaɓe ba. Inda primary election aka yi a lokacin ba zai ci ba.
To amma kana ganin cewar ba barazana ba ce komawarsa cikin jam'iyyar ADC ga jam'iyyar APC?
Wallahi Wallahi babu wani barazana ko a jikina.
Amma me yasa ba zai zama barazana ba tunda ɗan takarar gwamna da na biyu?
Wallahi ina gaya To dan takarar gwamna sai aka ce mi takarar gwamna, ai da a ce primary election aka yi ya samu ya zama takarar, ya zama dan takarar, shi zaka wannan magana. Amma mutumin da kawai dora shi aka yi, dora shi aka yi, ba wai takara na primary ba. Kuma shi ya dama yakan samu, yana samun irin wa'annan abubuwan tun yana shugaban karamar hukuma. Da farko muka taimaka masa. Na biyu aka zo ya shigo, aka ɗora shi da ƙarfi, muka kada shi, muka je kotu, kotu ta tabbatar cewa bai ci zaɓe ba. Ya ci darajar gatan gwamnati na shekaru na wani lokaci. Kuma tun daga nan zamansa kwamishina, sanda aka zo aka ba shi kwamishina na agric, yana cikin mu sanda muka yi dawo dawo 2011, ai ba cikin mu. Shi ma wani gata ne kun ku sai masa na jikin da kila na maganar siyasa ko alfarma aka nema aka sa shi. Kuma tun da aka sa shi a lokacin nan da aka zo aka sa shi a matsayin kwamishina na agric, ga yamin matsayin da agric take a jihar Kano.
Harkar noma.
Harkar noma, ka faɗi matsayin ta yau a jihar Kano.
Dan na fahimce ka, kana so ka ce kenan Gawuna ba cikakken dan siyasa ba ne da zai iya tara wato ƙuri'u ko kuma a koyi bayan sa yadda ya kamata ko kuwa?
Ai ba magana ai jinan ai jinan ba Maganar ba cikakken dan siyasa ba ne ko wani abu sauransu. Je ka, duk mutumin da aka ce ya shekara ko da shekara 5 kai ko 10, ai ka zama dan siyasa. Ko shekara 1 yanzu ka fara yin ta, to za a kira ka dan siyasa, ba za ka fita ba. Ba zan ce ba dan siyasa ba ne, amma dai ina so in gaya maka a tsarin da ake kai a yanzu, wallahi ko a jikina.
Fitar Gawuna bai To amma wasu suna ganin cewar barazana ce tunda ku shugabancin jam'iyya da ku jagorancin jam'iyyar APC kun kasa zama domin ku riƙe mutanen ku, musamman waɗanda ake ganin cewa sun bauta wa jam'iyyar APC a baya.
Wallahi ko a jikina. Babu Aliyu, na gaya maka, na ce maka babu wata barazana. To kamar ya suwa?
Misali shi Gawuna ya yi na biyu ko kuma ya kai ga nasara a kotun farko da kotu ta biyu, sai a kotun koli aka tabbatar da Abba. Amma kuma maimakon a riƙe shi a bashi mukamin minista, sai ake ta ganin cewar kamar bashi da wani muhimmanci a siyasa.
Ana zuwa. To ina zuwa. Ina zuwa. A lokacin da aka ce ka ce ya yi nasara, kuma ka ce Abba ya yi nasara.
A kotun farko ba, kotu ta farko da kotu ta biyu.
To Kotun farko da kotu na farko da na appeal na biyu da aka je da wasu abubuwa, wannan ai ba nasara ba ce, ai ba nasara ba ce. Wannan kuma zai iya faruwa.
Ta ƙarshen ma komai ne kenan ya faru aka samu sauyi.
A'a, ai na ƙarshen, ta ƙarshen ba ita ake cewa a kotun Allah isa ba.
Allah ya
Kuma su ne Duk abin da wa'annan suka yi, su za su zauna a kai, su ne manyan masu shari'a, su za su zauna su bi kadin yadda shari'a ta tafi, sannan su yi hukunci. To sun yi hukunci, sun ce Abba ne ci zaɓe. Aka ga maganar wani maganar nasara, ka aje ta gefe guda. Wanda ya samu nasara, Abba Kabir, shi ya samu nasara, shi da gwamnan jihar Kano. Maganar wannan abin da Turawa suke cewa case close, haka yake.
To amma Kwankwaso ya ce yanzu ya fara bacci da ido biyu samun Gawuna a cikin tafiyar siyasarsa.
Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake.
Amma me yasa ka ce haka?
Kashi na maka rantsuwa, na ce maka ƙarya yake.
Eh, amma misali baya gani cewar kamar dami a kala ya tsinta?
Mai yasa ya buɗi baki ya ce wai idan ya kwanta sai ya riƙa ganin, sai riƙa, in ya tashi sai ya riƙa ganin kamar anya wancan abin da ya faru ba mafarki ba ne?
Tsakaninsa da Abba?
Da shi da Abba ba mafarki ba ne. Kuma kar ka manta fa, Kwankwason nan fa da bakinsa ya buɗe baki ya ce ya ƙure a daka, ya ɗauko Abba. Abba da kansa yake faɗin cewa gadoji da aka yi a jihar Kano Abba ne yi da kansa ba.
Ya yi da dangantakar Abba kenan?
Kuma yana magana akan cewa Abba mai ilimi ne, Abba natsatse ne, Abba ma'aikaci ne, Abba mai kishi ne. Shi ya faɗa da bakinsa.
To amma wai duk da waɗannan abubuwan da Kwankwason ya faɗa akan Abba, sai kuma Abban ya butulce tsarin siyasa.
Ai ba maganar butulcewa ba ne.
Zuwa wani ɓangare daban.
Ba maganar butulcewa ba ne. Abban da Kwankwaso yake magana a baya yaransa ne. Abban da ya zo ya zama gwamna ya zama dukiya, ya zama wato ya zama kayan al'umman jihar Kano. Saboda kuma a wancan lokacin Kwankwaso bai rantsar da shi da Alkur'ani ba, bai rantsar da shi ba. Amma babu rantsuwa, aminci ne da amana Abban ya riƙe. Amma yadda aka zo aka yi zaɓe, Abba ya zama gwamna, to wannan kuma an fita daga wancan layin, an dawo kuma layi na wani abu na amanar al'umma ta jihar Kano, ba amanar 'ya'yan NNPP ba ko amanar Kwankwaso ba, a'a, amanar mu Kanawa a ko'ina muke kuma a duniya. Ya komo nan kuma aka ɗauki Alƙur'ani ya rantse zai yi kwatanta gaskiya, zai kare martaba da darajar al'umman jihar Kano, dukiyarsu, zai kare martaba da darajar ƙasar mu Najeriya. Sai kuma sai ya zo ya shiga yin wani, ya tafi yana kare wani, a ce aka ce amana. In kuma cin amana aka, in magana ce ake cewa ya yi butulci, ya yi waye, to shi kuma na Gawuna yanzu me ya yi?
A shi kamar ba a kyauta masa ba Gawunan, shi yasa ya
Mai kawo rashin kyautawa? Na ga maka primary election shiga Ganduje ne ya karfa karfa ya dora shi. To wanda ya aka yi in karfa karfa aka yi da ya aka yi karfa karfa aka dora shi, kuma bayan nan, bayan ya faɗi zaɓen, aka zo aka ɗauki kujeru har guda biyu aka bashi.
Waɗanne kujeru?
Yanzu da sanda zai fita ya ce ya koma NNPP, bai ce ya bar, bai aje kujerunsa ba.
To ana gani wai kujeru ne waɗanda ba su kai Kara sun karya ba a matsayinsa na ɗan takarar gwamna, tunda misali akwai jihohin da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC ya faɗa, amma ministoci aka babba su, amma shi a jihar Kano ba a samu wannan
Waye gaya maka? To shikenan. To barka ji, barka ji. Me aka ba Murtala Sule Garo?
Ai duk tare wai suke yaƙin.
Na ce maka me aka ba shi? Kuma ƙuri'a a cikin ƙuri'ar da aka samu, a cikin kashi 100 na ƙuri'ar da aka ce aka ambata an samu, kashi 85 ta Murtala ce.
Ba ta Gawuna ba?
Ba ta ba ce.
Daga kana so ka ce Kwankwaso fanko ya ɗauka kenan?
Shi me aka bashi? In ma akwai abin da ya fi fanko. Ka san sweet campo? Ka san sweet campo?
Eh, yar alawa nan da in an sama
Ya yake, ya take.
Eh.
To haka ne kuma Allah kai mu zaɓen.
Da haka kuna ganin cewar waccan haɗuwa babu wani abu da
Ina gaya maka ina ce maka Allah kai mu zaɓe. Mu mun dogara da Allah, mun yarda da Allah, mun yarda Allah shi ba Abba, shi yake bayarwa, kuma mun yarda kuma shi zai ƙara ba mu.